أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama kuma ya ba mu lokaci da kuma lafiya domin mu zo domin mu wayarwa da al'umman musulmi, ‘yan uwa masoya manzon Allah masu neman gaskiya, a wayar musu da kai a bisa dambarwar da take faruwa tsakanin ɓangaren sufanci da kuma ɓangaren wahabiyanci, wanda kowa ya sani a kusan a satin nan gaba ɗaya, wato maganganun da ake ta dambarwa da su su ne akan malaman sufaye da kuma abinda wato Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa a cikin wato Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, wanda wannan abun shine Maulana Zakin Faiba, Allah ya ƙara masa lafiya, ya je ya ba wa salafawa amsa, amsar da ko da manyansu waɗanda suke lahira aka taso aka ce su zo su ba da wannan amsar, wallahi ba za su iya ba. To da suka rasa yanda za su yi, tun da ya je ya yi wannan bayanai, duniyar salafiya da izala da wahabiyanci ta shiga tashin hankali na bala'i. Sai ga su a Ghana, wannan ya tafi Ghana, wannan ya hau jirgi ya tafi Ghana, wannan yayi kaza. Me suka je yi Ghana? Sun je ne wai dan su tahlilin maganar zaki. To alhamdulillah, a cikin maganganun da akwai maganganu na wani wanda suke ce masa a Baffa Hotoro, wanda Baffa Hotoro maƙocina ne, yana ta kurin an ƙi zama da shi, an ƙi tattaunawa da shi, an ƙi munazara da shi, an ƙi muƙabala da shi. Ni ɗin nan duk wanda ya saurari tattaunawar da ya yi akan matsalar iyayen manzon Allah da ya kafirta su ya ce Muslim ya rawaito, ni ɗin nan sai da na kirawo Baffa, sai da muka yi minti 6 muna magana da shi, amma me ƙarshe Baffa sauke ni, saboda ya faɗi wata magana ta son zuciya, na turke shi a kanta, ya kasa bani amsa. Sai da na yi kira sama da 100, billahi allazi la ilaha illa huwa, Baffa bai iya ɗaukan mun waya ba. Wai amma shine wai zai je ya ce wai ba a kiransa ai tattaunawa da shi. Malam Mujittaba mai ɓarota har Kano ya zo har makarantarsa. Ku je ku saurari tattaunawa, ku ji yanda suka yi da Malam Mujittaba mai ɓarota. To don haka har mutanen nasa gaba ɗaya ma su kansu salafawan gaba ɗaya cewa suke ba su taɓa ganin mahaukaci ma irinsa ba. To ya mutumin da na kusa da kai sun tabbatar da mahaukaci ne kai, baka san abin da kake ba, kuma zan zo in wahalar da kaina wajen magana a kanka? Kaga ai ba zai yiwu ba. To amma wannan maganar da ya faɗa, ya zo da niyyar yayi wa Malam Abul Fatih raddi. Wace magana ce? Shine wato maganganu waɗanda ya ɗauko yake ganin zai iya yi wa Malam Abul Fatih raddi. To kafin mu shiga cikin bashi amsa cikin maganganunsa, ina son dan Allah jama'a, kafin na shiga cikin bawa shi wannan gaɓotarin amsa cikin maganganun da ya yi na rashin kan gado, da akwai wasu matsaloli da Malam Abul Fatih ya tauna. Me ya hana shi ya tauna su? Dama abin da yasa na yi wannan maganar, da ban yi niyyar zan masa raddi ba, amma kasancewar wasu daga cikin ɗalibai suka ce, Sidi, kayi magana akan cewa Abul, wato kayi magana akan cewar shi wato shi Baffa Hotoro bai yi magana, bai iya taɓa maganar Malam Abul Fati ba. To kuma sai suka turo min wani kilif, nace eh, na san da shi. Yace to ai mutane da yawa suna maganar ka ce bai yi maganar ba, amma kuma gashi ya taɓa ta. Nace eh, na san da ita, ai ba magana yayi ta ilimi ba. Idan magana yayi ta ilimi kuma ya tabbatar da ilimin, ya kore, ya nuna babu maganar, to shikenan, wannan kaga na masa na faɗi abin da ba shikenan ba. Amma me, duk maganar Malam Abul Fati bai kore ta ba, da akwai ta.
Sai dai meye maganar sa? Malam Abul Fati ya canza abin, shine maganar sa, ko kuma ya tsallake wasu abubuwa bai faɗe su ba, sai ya tafi gaba sai ya faɗi wani. To anan shine dalilin da yasa na ɗauki ragamar, insha Allah bi iznillahi zan dawo maganganun da ya faɗa. Ya ce Malam Abul Fati At-Tijani ya faɗa ƙarya yake yi ta cikin Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah. To ga Majmu'ul Fatawar ta Ibn Taymiyyah. Domin me ya kamata a bashi amsar da ake ganin amsar ta kamata a bashi, saboda na san baya jin magana, duk maganar da yake ganin tayi kawai yana ganin zai iya fitowa ya faɗe ta, ba za a iya bashi amsa ba ko kuma wasu abubuwa, shi yasa yake yin abu. To kafin na je kan maganar Malam Abul Fati, ga Majmu'ul Fatawa a gabana, cewar yayi ha'inci shine zan shiga maganar da zan ce me yasa bai yi magana akan ta ba. Malam Abul Fati a karatun da ya muku daga baya ya muku karatu akan matsalar wahayi, amma har Baffa gashi zai baro Ghana bai iya tattauna wannan maganar ta wahayi ba, wanda Daurawa ya tabbatar da wannan magana kafirci ce. Malam Abul Fati ya zo ya tabbatar wa da duniya, ya zo ya tabbatar wa da duniya cewa lallai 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 ga inda magana take, sannan ya tabbatar da hujja da dalili kuma a cikin littattafanku. Daga ciki Malam Abul Fati ya kawo wannan littafin, gashi sunansa Madarijus Salikin, yayi bayani akai, ya kawo ni anawa, duk da shi nashi ya kawo a mujalladi na ɗaya tunda babba ne, shafi ya kawo na 50 da wani abu, shi iji Maulana Malam Abul Fati. To ni kuma anawa a mujalladin da ni mai biyu ne, a mujalladi na ɗaya shine shafi na 50, shafi na 57. To wannan maganar me yasa Baffa baka tattauna wannan matsalar ba, cewar ana yi wa wani mutum wani wahayi wanda yake wannan wahayin ba wai iya annabi kadai ake yi wa wahayi ba? Malam Abul Fati ya daɗe yana bayani akan wannan. Daga ciki ya kawo muku littafin Miftahu Daris Sa'ada, baba salafan da yace ƙarya yake, kai ma da ka zo kai surutan naka har jiya kai surutanka baka iya taɓa wannan matsalar ba, ma'ana kayi shiru akan ta, shine yake nuna Malam Abul Fati ya faɗi gaskiya. Malam Abul Fati a bayanin da ya a farko ya tattauna matsala dangane da abin da ya shafi ita kanta salat almaziyatu la taqtadil afdaliyya, wanda Malam Abul Fati ya kawo misali da sunan Allahu, yace Allahu yana da suna, yana da harafi guda huɗu. Idan ka ɗauko hadisin Abdullahi ibn Mas'udin, wanda hadisi ne sahihi, man qara'a harfan min kitabillah falahu ashru amsaliha, yayi tahlilin maganar cewar mutum yana da lada 10 da harafi ɗaya na Alqur'ani yana da lada 10. Yace kenan a wannan ta'arifin naku, a wannan balidancin naku da hauka, yana nuna kenan sunan Allahu da sunan shaiɗan da yake cikin Alqur'ani, shi sunan Allahu in ka faɗe shi a cikin Alqur'ani zaka samu lada 40, in lada 40, shi kuma sunan shaiɗan idan ka karanta shi zaka samu lada 70. Shine yake nuna shi wannan shaiɗan din kenan yafi sunan Allah. Yayi muku bayani gamsashe. Duk wannan maganar shi Baffa da ɗalibansa ba su tattauna wannan matsalar ba. Me matsalar da ya tattauna? Shine matsalar Salatul Fati. Matsalar Salatul Fati da maganar Ibn Taymiyyah da maganar Albani. To iya wannan maganar a ita zamu baka amsar ta, kuma duniya ba wai wani karatu za a fito da shi ba, a'a, shi a karatun nasa zai bawa kansa amsa. Daga ciki maganarsa zan sa ku ji ta, inda yake tabbatarwa da kansa wannan jahilci wanda shi bai sani ba. Abin da yake tuhumar Malam Abul Fati da shi, kuma shi ya zo yayi a gurin, a rabci lokaci shi ya zo yayi a gurin. Gashi zan kunna mana shi domin a mutane su ji, su saurari abin da ya ce da kuma amsar da zamu bashi akai.
Haka mu saurari wannan maganar. Tilawatul Qur'ani, sun yi tilawar Qur'ani. Muka ce musu to ku gashi kalmar afdal da muke nema a Jawahirul Ma'ani mun kasa ba ku. Ibn Taymiyyah ya ce afdal ne muka kasa baka ban Jawahirul Ma'ani.
Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani, littafin Ali Harazimi, babban almajirin Shehu Tijjani, bugun Darul Fikar, shafi na 73 daidai, kowa ya buɗe. Bari ku ga inda Shehu Tijjani ya ce afdalu, ba ya ce ba afdalu ba? Ya ce ba afdalu ko bai faɗa ba? Ga ta nan, ga afdalu. Wai an kasa ba shi, ka ji ɗan iska.
Kai ne cikakken ɗan iska.
Ya ce fa mislu hadha, shafi na nawa na ce? 73, Darul Fikar. Ya ce fa mislu hadha la yakunu al-Qur'anu fi haqqihi min as-salati ala an-nabi.
Bari in ɗauko Jawahirul Ma'ani.
Ya ce fa ashabul maratib as-salasati al-ula al-Qur'anu fi haqqihim afdalu min as-salati ala an-nabi, wa sahibul martabati ar-rabi'ati as-salatu ala an-nabi fi haqqihi afdalu min al-Qur'ani. Jama'a, ba ku ji ba ne? Bari ku ji. Ya ce wa sahibul martabati ar-rabi'a as-salatu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi haqqihi afdalu min al-Qur'ani. Duba ka gani. Shafi na nawa? Shafi na 73.
To, a jama'a, kowa ya ji maganar da Baffa yayi dangane da abin da ya shafi a matsala ta Salatul Fatihi. Wanda ya kawo ya ce, Zakin Faiba ya ce duk cikin Jawahirul Ma'ani ba inda Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi ta fi Alƙur'ani falala, duk cikin Jawahirul Ma'ani babu wannan. To kun ga ya faɗi wannan maganar, sai ya kawo maganar Shehu Tijjani, kaga yana ya faɗi wannan maganar ko? To bari ku ji, gashi ya tuhumi Malam Abdul Fatih ko? To mu je gaba, shi kuma a nan za ku ga ya aikata irin, gashi kun ga ya kawo wannan maganar, to kuma za ku ji yana mayar wa Malam Abdul Fatih raddi, yana cewa dan me, bari ku ji ne.
Ƙarshe ƙarshen shafin 73. Wai an kasa kawo masa afdal. To shi kenan, bari mu ji ƙarashin zancen sa.
Bari ku ji abin da Malam Abdul Fatih ya faɗa.
Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce afdalu min alqur'ani, amma bari mu ji.
Wasu zikirai ga wasu wuridai afdalu min tilawatil qur'ani, afdalu min qira'atil qur'ani. Tare ya faɗa afdalu da muke ne ba a Jawahirul Ma'ani, kun kasa babu. Kuma
gaskiya ba mu kasa ba, kawai gashi nan shafi na 73, shafi na 73, ga inda Shehu
Wannan ma za mu ba da amsa ta, muna zuwa.
Darul Fikar, ga wurin nan. Darul Fikar, shafi na 73. Kana da Darul Fikar? Buɗe ka gani. Shafi na 73. Gashi nan Shehu Tijjani ya ce afdalu min alqur'ani. Afdalu min alqur'ani, gashi ya faɗa afdalu. To mu je.
An samu a littafin Ibn Taymiyyah ya ce ga wasu zikirai, ga wasu wuridai afdalu min tilawatil qur'ani, afdalu min qira'atil qur'ani. Tare ya faɗa a wani guri ma ya ce amfa'u, waɗannan zikiran sun fi alqur'ani amfani. To gashi ba littafin
Ya ce Ya ce gashi kake nema Jawahirul Ma'ani, ga ta mun nuna ma Darul Fikar, shafi na 70 Ma'ani.
So nake.
Bari mu karanta. A ina ne Ibnu Taymiyyah ya ce akwai zikirin da ya fi alqur'ani?
Yawa, gaguwan zai karanta.
A ina Ibnu Taymiyyah ya ce akwai zikirin da ya fi alqur'ani? A ina Ibnu Taymiyyah ya ce akwai zikirin da ya fi alqur'ani? Gashi juz'i na 11, shafi na 399. Ibnu Taymiyyah ya ce misalu zalika. Ibnu Taymiyyah ya ce misalin abin da zan gaya maka. Anna qira'atal Qur'ani afdalu min mujarradin dhikri bi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ku ji abin da Ibn Taymiyyah faɗa? Asali sai maganar Ibn Taymiyyah yana bayanin cewa karatun Qur'ani ya fi duk wani zikiri da za a rawaito daga manzon Allah.
To, a nan abin da yasa na kawo wannan gabar saboda mutane su ji me Malam Abdul Fati ya ce, kuma sannan shi mai wannan mara kunyan me ya faɗa. Wato Malam Abdul Fati ya kawo wani lafazi a cikin littafin Majmu'ul Fatawa, ga ta bari kafin mu shiga cikin Jawahirul Ma'ani, a cikin wato shi Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah. Malam Abdul Fati, ni ma mujalladi na 6 ne, amma ni shafi na 600, a shafi na 100, a shafi na 188 a nan wannan maganar take a cikin Majmu'ul Fatawa tawa. Yace wa kadhalika dhikru wad du'a fi tawafi wa Arafa Wa nahwihima afdalu min qira'atil qur'ani. Tunda Baffa ya fara magana bai ƙaryata wannan magana ba. Lafazin afdalu min qira'atil qur'ani da akwai shi a cikin Majmu'ul Fatawa. Ibn shi wannan Baffa bai iya cewa Malam Abul Fati abin da ya faɗa a'a daga aljihunsa ya ɗauko ta ba fa. Ku fuskanta, bai ce Malam Abul Fati ɗauko ta daga aljihunsa ba, a'a da akwai maganar da ya ce cewa afdalu min qira'atil qur'ani. Shin maganar nan da akwai ta a Majmu'ul Fatawa juz'i na 11 shafi na 186, ni a irin tawa ta Malam Abul Fati kuma ya ce juz'i na 11 shafi na 228. Shin da akwai wannan maganar ko babu? Amsar da akwai ta fa, cewar zikiri da addu'a a dawafi da Arafa da makamancinsu, ku ji maganar, sai ya ce afdalu min qira'atil qur'ani, shine mafifici daga karanta alqur'ani, shine mafifici daga karanta alqur'ani. To da farko Baffa bai iya kore wannan magana ba, sai wata magana da ya faɗa. Maganar me ya faɗa? Sannan maganar Malam Abul Fati afwan yake cewa wa kadhalika al-azkarul mashru'a misla ma yuqalu inda sama'in nida'i wa dukhulil masjid wal manzil wal khuruj minha wa inda sama'id diki wal umr wa nawi zalika afdalu min qira'atil qur'ani. Shi ma a nan zikirai waɗanda aka sharra'a, misali na lokacin da kaji a kukan shiga masallaci misali, ko lokacin da zaka fita daga gida, ko lokacin da zaka shiga gida, ko lokacin da kaji zakara yayi kuka, ko lokacin da kaji jaki, sai ya ce to addu'ar da zaka yi a wannan lokacin afdalu, ita ce tafi falala min qira'atil qur'ani, daga karatun alqur'ani. A ina Ibnu Taymiyyah ya samu wannan ka'ida? Da farko kenan muna tambaya duk salafa ku ba mu amsar inda annabi ya faɗa ko inda Allah ya faɗa. Kai Baffa Hotoro da ka kawo mun ji, ka kawo mana inda Ibnu Taymiyyah ya samu hujjar cewa karanta addu'a yayin lokacin da jaki zai yi kuka, da karanta addu'a yayin lokacin da zaka shiga masallaci, da karanta addu'a fita daga gida ko shiga gida ta fi alƙur'ani falala. Ku kawo mana duk hadisin duniya da nassi na alƙur'ani tun daga Bakara har zuwa Nasi. Waye ya faɗi wannan maganar? A ina kuka same ta? Waye wanda ya gaya muku ita? Wane ne wanda ya faɗa muku ita? Babu wanda ya ce fa Malam Abul Fati bai faɗi. Malam Abul Fati da ya kawo maganar nan fa sai da fa ya ce a guri kaza, kuma ga ta nima na gani a cikin Majmu'ul Fatawa. Wai meye maganar Malam Baffa Hotoro? Shi maganar Baffa yake cewa wai Malam Abul Fati ya tsallake layi ɗaya, ma'ana ya tsallake layi ɗaya. To jama'a bari ku ji irin abin da shi Baffa Hotoro yake tuhumar Malam Abul Fati da shi, shi ma irinsa kuma ya aikata. Irin shi ya aikata a ina? A Jawahirul Ma'ani. A amsar da yake bayarwa cewa qira'atul qur'ani, cewa karanta alqur'ani tafi ma'ana ga gurin ya ce shafi na 70, gashi gurin. To, na gurin ne. Gurin da yake tuhumar Malam Abul Fati da shi cewa a shafi na 73, a shafi na 73, gurin da yake tuhumar Malam Abul Fati da shi cewa Malam Abul Fati ya yi ha'inci, ya tsallake layi ɗaya, ma'ana bai farkon maganar Ibn Taymiyyah ba sai ya zo ƙarshe, sai ya kafa hujja da maganar ƙarshe. To tambaya dan Allah jama'a, duk basalafan duniya idan ya tashi kafa hujja da littafin ɗariƙa daga farko yake ɗaukowa ko kuma inda ya masa? Kai kana da ikon kai, Malam Abdul Fati ne ba shi da ikon da zai ɗauko mahallin shahidin da yake so ya kafa hujja da shi? Kai kana da ikon da zaka tsallake ka kawo ra'ayinka, ka kawo abin da ya maka. A'a, Malam Abdul Fati ne ba shi da ikon da zai ɗauko gabar da yake ganin zai kafa muku hujja da ita, a'a sai ya taro daga farko. Kai amma kana da ikon ka haka. To bari ku ji maganar da ya kawo akan cewa Shehu Tijjani ya ce karanta Alqur'ani wa shine wannan magana da yake faɗa, yake cewa wasahibul martabatir rabi'ati, sai ya ce as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi haqqi afdalu min alqur'ani. To wannan gabar da ya kawo, jama'a kun san sidira nawa ya tsallake sannan ya zo kan wannan maganar? Kamar abin da yake tuhumar Malam Abul Fati da shi cewa Malam Abul Fati yayi ha'inci, to kuma shi ma ha'incin yayi.
Shi Malam Abdul Fatih gwanda layi ɗaya ya tsallake, amma shi sai da ya tsallake layi, bari ku ji, bari ku ji. A magana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, sai da ya tsallake layi sidira sidira, sai da ya tsallake sidira 20, 27, sannan sai ya kawo wannan maganar. Ma'ana bai ɗauko maganar tun daga farko ba. Kaga kenan a nafsul waqti kana tuhumar Malam Abdul Fatih ya tsallake layi ɗaya, kai kuma muna tuhumar ka ka tsallake layi 27, kuma kana tuhumar Malam Abdul Fatih bai ma adalci ba, yayi wa Ibnu Taymiya ƙarya. Kai ma ƙarya kai wa Shehu Tijjani, ƙarya kai wa Shehu Tijjani. Kana cewa Malam Abdul Fatih ya ce kaza, kuma an zo an duba shi Malam Abdul Fatih layi ɗayan da ya tsallake ba fa ya tsallake shi ba ne saboda me? Saboda wai babu, a'a, ya tsallake ni saboda yana so ya kawo mahallin inda yake so ya kafa muku hujja. Kamar yadda kuma idan kun tashi kafa mana hujja kuke tsallake layi 27 ku zo ku kafa mana hujja. Shi yasa Malam Abdullahi, Malam Abdul Fatih ya bar wannan saboda bai da buƙatar ya magana a kansa, sai ya shigo mahallin shahidin da yake zo afdalu min qira'atil qur'anin gata. In kuma babu ita ka ce babu ita, in kuma da akwai ta ka tabbatar mana cewa da akwai ta. Wannan shine kawai magana. Amma maganar cewar Abdul Fatih yayi ƙarya, wallahi ƙarya ne. Ibn Taymiyyah ya tabbata ya ce karatun Alƙur'ani a wannan gabar tashi da ya faɗa ya tabbata sarahatan cewar me, cewa wa kadhalika ya ce wa kadhalika dhikru, ya ce wa du'a'u fi tawafi wa nahawihima wa Arafa wa nahawihima afdalu min qira'ati alqur'ani. Ibn Taymiyyah ya ce tafi alqur'ani falala, tafi alqur'ani falala. Koda a wannan gurin ne ubban wa ya gaya wa Ibn Taymiyyah cewa wannan gurin dan ka karanta alqur'ani karanta ya fi falala, waye ya gaya masa? Da me Ibn Taymiyyah ya kafa hujja? To mu kuma Shehu Tijjani da yake malami ne, wallahi sai da ya kafa hujja, duk tsiyarka duk bala'inka sai ka yarda cewa dalili da hujja ita ce take tabbatar da wannan, duk masifarka sai ka yarda. Ku biyo ni. Shehu Tijjani da ya faɗi wannan maganar a martaba ta huɗu, ku biyo ni, ya ce al-kalamu ala tabdili baina salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa baina tilawati al-Qur'an. Shehu Tijjani ya ce fifiko da yake tsakanin salatin manzon Allah da karatun Alqur'ani. Sai Shehu Tijjani ya ce amma tafdilul Qur'an ala jami'il kalami min al-azkari was salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama wa ghairihi min al-kalami fa amrun awdahu min ash-shamsi kama huwa ma'lumun fi istiqra'ati ash-shar'i wa usulihi. Ga magana Shehu Tijjani. Shehu Tijjani asali kun ga kenan yana maganar cewa Ibn Taymiyyah a farko yana maganar dukkanin azkar gaba ɗaya na duniya duka Qur'ani ya fi su a waccan magana tashi ta farko. To sai kuma kawo maganar irin abin da yake tuhumar Malam Abdul Fati da shi, kuma shi ya zo ya aikata irinsa. Cewa Malam Abdul Fati ya bar waccan maganar. Shi Malam Abdul Fati ya kawo maganar ne a babun kafa muku hujja da abin da yake cikin littattafanku da kuma abin da malaminku ya faɗa cewa da akwai wani abu. To idan da akwai wani abin, ina nassin da yake nuna cewa wannan Qur'ani bai fi falala ba? Ina nassin? Ina nassin? Ina nassin? Kaga kenan babu nassi, ma'ana da kaken Ibn Taymiyyah ne kawai. To shi annabi ne? Ko kuma a'a shine shari'u da zai gaya mana kawai abin da ya ga dama, ya ce mana Qur'ani ga wani abu saboda ya zo kiran sallah waye kawai ya zo ya ce mana wannan abin ya fi karatun Alqur'ani, wa ya gaya masa haka? A ina ya gani? Me ya kafa hujja da shi? To sai Shehu Tijjani a nan ina so in biya masa karatun saboda na gane daƙiƙi ne baya ganewa. Yace fifikon Alqur'ani a bisa salatin manzo Allah sallama da karatun Alqur'ani, sai ya ce amma fifikon Alqur'ani a bisa sauran magana na daga azkaru da salatin manzo Allah da waninsa, sai ya ce fa amrun awdahu min ash-shamsi, ya ce wani al'amari ne wanda yake awdahu, ya ce mafi bayyana min ash-shamsi daga rana. Kowa ya san cewa babu abin da ya kai Alqur'ani. Kaga Shehu Tijjani abin da ya faɗa kenan a maganarsa ta farko. To Baffa sai ya datse maganar, sai ya datse maganar nan, sai ya tafi ƙarshe, sai ya je ya ɗauko ta. To yanzu za mu biya muku mai Shehu Tijjani ya faɗa. In ka isa ka zo ka kare Ibn Taymiyyah kan maganarsa, ni gashi zan kare ta Shehu Tijjani, kai kare ta malaminka. Ya kawo yake cewa kama huwa ma'lumun fi istiqra Fi istiqra'ati shar'i wa usuli, kamar yanda ya tabbata a cikin shari'a da usulinsa. Shahidat bihi al-asaru sahiha, wanda atharu ingantattu sun yi nuni akan wannan. Wa tafdiluhu, da kuma fifikonsa. Sai ya ce min haythiyataini, daga haithiya guda biyu. Sai ya ce alhaisiyatul ula, ya ce haisiya ta farko kasancewar, sai ya ce kauluhu kalamu zatil muqaddisa, ya ce kasancewa alqur'ani maganar Allah ce. Kasancewa alqur'ani maganar Allah ce almuttasifatu bil azamati wal jalali, ya ce wacce ta siffanta wato ainihin da girma a fahu. Sai ya ce fa huwa fi hadhihi al martabati, ya ce to a wannan martabar la yuwazihi kalamu, ya ce ba za a auna magana alqur'ani da wani zance ba, babu. A wannan cewa kasancewa alqur'ani zance ne na Allah subhanahu wata'ala, kuma sannan kalami ne na zati muqaddasi wanda ya siffanta da azama da jalala Allah, ya ce to ba wani zance. Kaga hujjar Shehu Tijjani ta farko kenan cewa alqur'ani babu kamar sa. Sannan sai ya tafi na biyu, sai ya ce wal haisiyatu saniya, ya ce haisiya ta biyu ma dalla alaihi min al ulumi wal ma'arifi, ya ce abin da alqur'ani yake nuni a kansa na daga ulumu ilmai kenan da ma'arif na sanin Allah, wa mahasin adabi da mahasin adabi. Sai ya ce wa turuqul huda wa makarimul akhlaq, da kyawawan dabi'u da hanyoyin shari'a, wal ahkamil ilahiyya, da hukunce hukunce na Allah, wal awsafil aliyya allati la yattasifu biha illa ar-rabbaniyun. Sai ya ce fa huwa fi hadhihi al-martabati aidan la yuwazihi kalamun fi dilalati ala hadhihi al-umuri. Kaga a nan Shehu Tijjani ya ƙara kawo hujjarsa ta biyu cewa maganar Alƙur'ani da waɗannan dalilin babu wani zance da zaka haɗa shi, saboda ya tara ma'arifu, ya tara ulumu, ya tara mahasinul adabi, ya tara kaza, ya tara kaza. To a wannan maganar ba ta yanda za a yi ka haɗa wato Alƙur'ani ka haɗa shi da wani littafi ka ce yayi daidai da me, yayi daidai da Alƙur'ani. Yace to ba zai tabbata ba haka. An fahimci wannan? Yace wal martabatu thaniya, ya ce martaba ta biyu fil qur'ani, ya ce duna hadi, ya ce koma bayan wannan ne. Sai ya ce wa hiya man Arafa ma'anil qur'ani zahiran, ya ce duk wanda ya san alqur'ani, ya ce ya san ma'anonin alqur'ani a bayyane, kuma sannan wato idan yana karanta alqur'ani sai ya ringa jin shi kamar Allah ne yake masa wannan maganar, kamar Allah ne yake bashi labari, kamar Allah ne yake karanta mashi, tare da shi kuma wannan mutumin yana cire haddojin da Allah ya ce. Yace to fa hadha aidan lahiqun fil fadilati bil martabati al ula. Sai Shehu Tijani ya ce to wannan mutumin a haƙƙin sa to Qur'ani ya fi kowane zance, saboda yana cika haƙƙoƙin Allah subhanahu wata'ala. Allah yana cika maganganu da kaza da kaza irin waɗannan maganganun. To a nan sai Shehu Tijani ya koro maganganu, sai ya kawo wata magana. Menene mahallin shayi? Saboda karatun yana da yawa bana so in kawo shi gaba ɗaya. To kaga kenan da akwai mutanen da a haƙƙinsu karanta alƙur'ani, alƙur'ani afdalu, shi alƙur'ani ya fi falala daga karantawa, wato a haƙƙinsu ƙur'ani ya fi komai. Saboda me? Na farko suna jin sa, sannan suna aikata duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce aikata a cikin alƙur'ani. Duk inda suka ga Allah ya ce ayi kaza suna yi, inda suka ga Allah ya ce a bar kaza suna bari. To waɗannan mutanen a haƙƙinsu, saboda idan suna karanta alƙur'ani, ƙur'anin lada suke samu da alƙur'ani. To waɗannan mutanen a haƙƙinsu alƙur'ani ya fi falala a haƙƙinsu, alƙur'ani ya fi falala a haƙƙinsu. To menene waɗanda su kuma a haƙƙinsu gwanda su karanta salati akan alƙur'ani? To sai Shehu Tijjani ya gangaro maganar. Kun ji magana inda ta faro. A inda magana ta faro, Shehu Tijjani ya tabbatar da duk duniya babu wani littafi da ya kai alƙur'ani, babu. Sai ya rarraba, sai ya ce amma da akwai wasu maratibu. Sai ya raba maratibin guda huɗu, cewa na farko da akwai mai mukami kaza wanda shi wannan yana aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya aikata. To shi wannan wanda yake aikata abin da Allah ya ce, kaga yana karanta alƙur'anin kuma yana misaltuwa, yana kiyaye haddojin da Allah subhanahu wata'ala ya ce me ya ce ya aikata. To shine a nan sai Shehu Tijjani sai ya zo sai ya kawo waɗannan abubuwan gaba ɗayan su ya kawo su. To sai ya kawo ƙarshe, sai yake cewa wannan sahibu martabati ɗin nan, sahibu martabati ɗin nan, sahibu martabati ɗin nan, to sai yake cewa wa sahibul martabati rabi'a, ya ce ma'abocin martaba ta huɗu, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi haqi afdalu min al-qur'ani. Yace karatun alqur'ani a haƙƙin wannan mutumin, to wanda ya karanta alqur'ani, wanda ya karanta salatin manzon Allah ya fi falala akan ya karanta me? Akan ya karanta alqur'ani.
Me yasa ya faɗa? Mu tafi cikin hadisin manzo Allah. Annabi ya ce rubba qari'in lil qur'ani wal qur'ani yal'anhu. Annabi ya ce da yawa mutane suna karanta alqur'ani, da yawa mai karanta alqur'ani yana karanta alqur'ani, amma alqur'anin yana tsine mishi albarka. Me yasa? Saboda Allah ya ce wala taqrabu zina, bai daina zina ba. Allah ya ce wala, Allah ya ce kar ai kaza, bai daina ba. Allah ya ce kar ai ƙarya, bai daina ƙarya ba. Allah ya ce kar ai zalunci, bai daina zalunci ba. Kuma yana karanta alqur'ani. A'a, ya san ma'ana alqur'ani ko kuma a'a bai san ma alqur'ani ba, oho. Amma dai abin da ya tabbata shine shi wannan ma'abocin martaba ta hudun da ake magana akai, ma'abocin wannan martaba guda huɗu a haƙƙinsa, saboda yana karanta alqur'ani, Alqur'ani yana shi alqur'ani a haƙƙin wannan mutumin, saboda idan na farko yana yin zina, Allah ya ce kar kai zina, amma kuma ya san Allah ya ce kar kai zina, amma kuma yake yin zina. To yana cikin wancan sifan da manzon Allah ya ce rubba qari'in lil qur'ani, rubba qari'in lil qur'ani wal qur'ani yal'anhu. Da yawa mai karanta alqur'ani yana karanta alqur'ani, amma qur'anin yana tsine mishi albarka. To kaga meye amfanin ka zo ka karanta abin da zai ringa tsine maka albarka? Meye amfanin sa? Sai ya ce to ka zo ka karanta salatin manzon Allah a haƙƙinka, gwanda salatin annabi a haƙƙinka akan karanta Qur'ani, saboda shi salatin ba zai sa Allah ya tsine maka ba, sai dai ma ya ma gafara. Shine abin da Shehu Tijjani yake nufi. Sai wannan yaron da yake daƙiƙi ne, sai ya ɗauko wannan kalmar, sai ya ɗauko wannan kalmar, sai ya kawo maganar, sai yake kawo wannan matsalar, yake nuna cewa wai zai kafa hujja wai da wannan magana domin ya rubuce maganar Zakin Faida. Maganar Zakin Faida bata rubuzu ba. Idan ƙarya ne wannan maganar da Zakin Faida ya faɗa cewar ga Jawahir Ma'ani, kun ji dalilin da ya sa Shehu Tijjani, farkon maganar Shehu Tijjani ya tabbatar da Alƙur'ani babu kamar sa, amma sai ya raba, sai ya ce amma da akwai mutanen da a haƙƙinsu su yi salatin manzon Allah ya fi su karanta Alƙur'ani, saboda hujjoji. Sai gashi ya kawo hujjojinsa, hujjojin da daga ciki Shehu Tijjani ma ya kawo ayoyi na Allah, wa man azlamu mimman zukira bi ayati rabbih. Daga ciki ya kawo ayar wala tattakhizu ayatin lahi huzwa, shine kar ku riki ayoyin Allah ku ringa yin isgili da su. Me isgili da ayoyin Allah? Shine Allah ya ce ka ai zina, ka san Allah ya ce ai, amma kuma sai ka je kai. To wannan mutumin da yake wannan maganar cewa Allah ya ce kar ku yi zina amma kuna yi, kuma ka san cewa Allah madaukakin sarki ya hana wannan aikin, amma kuma baka daina yi ba. To dan haka sai kaga kenan ka shiga cikin me masu istihza'i bi ayatin lahi. To duk me istihza'i da ayatul lahi menene wannan? Sai manzon Allah, sai Shehu Tijani ya kawo faɗin Allah dan in ƙara bayyana maku. Sai Shehu Tijani ya kawo faɗin Allah, inna min ashaddin nasi azaban yawmal qiyama. Shehu Tijani ya ce annabi ya ce mutumin da aka fi yi wa tsananin azaba ranar alkiyama, aliman malami, lam yanfa'u Allah bi ilmihi, wanda wato ilimin wanda Allah bai amfani da shi da ilimin sa ba, wanda baya amfani da iliminsa, kawai abu yake da kaka. To wannan mutumin yafi. To kana karanta alqur'ani, kana karanta Allah ya ce kakkai kaza, amma baka daina waɗannan murtakabatul muharrama ba, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta. To kai me matsakinka? Kai zo ka gaya mana hujjar da Ibn Taymiyyah ya dogara da ita dangane da cewa waɗannan abubuwan sun fi alqur'ani a wannan gurin. Ka mana dalili, ga dalilin Shehu Tijani. In kana ma'abocin martaba ta huɗu, to ma'abocin martaba ta huɗu, ma'abocin martaba ta huɗu, to shine fa wanda Maulan mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake magana akan sa. Sai ya ce to wannan mutumin da idan yana karanta Qur'ani, Qur'ani yana tsine masa albarka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana a cikin wani hadisi, shi Qur'ani hujjatin ne laka au alaika, ko dai Qur'ani ya zama hujja a kanka ko kuma ya zama hujja a gare ka. To kai me kake so? Yanzu kana karanta Alqur'ani sai aka ɗauko aka kafa maka hujja da Qur'ani. Allah ya ce ka ai zina, kaga ya zama hujja me? Ya zama hujja a kanka. To kuma in ya zama hujja a kanka, jahannama zaka tafi. To sai ya ce to da kai wannan gwanda ka zo ka karanta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to a haƙƙin wannan yafi, saboda na farko mutum baya istihza'i bi ayatin lahi, baya yin istihza'i, wato baya yin izgili da ayoyin Allah subhanahu wataala. To kaga kenan Shehu Tijani ya ka dalilin da yake nuna a haƙƙin wannan mutumin ya karanta salatin manzon Allah ya fi ya zo ya karanta Alƙur'ani, ya fi. Idan kuma ka isa kai da ɗalibanka za ku iya zuwa ku rusa wannan magana ta Shehu Tijani, to ka zo ka rusa ta.
Kuma ya zo yana maganar cewa Malam Abul Fati wai ya tsallake layi ɗaya. Gashi na tabbatar muku layi 27 ya tsallake shi. Ya zo ya kawo gabar da yake so ya kafa mana hujja. Oh, shi Malam Abul Fati bai da ikon da zai tsallake ya kawo mahallin da yake so ya magana akai. A dole sai ya faro daga farko, dole sai ya dawo daga farko. To kaga wannan yana daga cikin jahilci. Kuma abin da muke so ka zo ka tabbatar mana shine ka tabbatar mana maganan nan ta cikin Majmu'ul Fatawa. Kuma za ku ji wallahi ko da ya zo faɗin ta, wallahi bai fassara wannan afdalu min qira'atul qur'ani, wallahi bai fassara ta, wallahi bai fassara ta ba. Shiru yayi, shiru yayi. A ba lokaci dan ƙara maganarsa da yake maganar a Albani cewa Malam Abul Fati yayi ƙarya a cikin sifatu salatin nabi ta Albani, cewa sifatu salatin nabi ta Albani an ce kaza waye waye yayi wa. To shi ma muna bin ka bashi, ka zo ka ƙaryata, ka zo ka tabbatar mana da wannan maganar cewa da Malam Abul Fati yake cewa malaman Shafi'iyya sun ambata mana law halafa la yusalliyanna ala nabi sallallahu alaihi wasallam afdalus salat wa tariqul birr an yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kawo kaifiyar salatin kullama zakarahu zakiruna, kamar yanda yake faɗa. To abinda muke so ka ƙaryata wannan gabar, ka ce babu ita, shine kawai abinda muke so ka ƙaryata ta, ka ce wannan gabar Malam Abdul Fati daga aljihunsa ya ɗauko ya faɗa, babu ita. Tunda ka ce a gaba Albani yayi sharhi, na'am ƙwarai mun ga wannan maganar, amma muna da hujjar da zamu kawo cewa tunda a lokacin da Malam Abdul Fati ya faɗi wannan maganar kuka ce ƙarya yake, haka kuka ce Malam Abdul Fati ƙarya yake yi, wannan maganar da ya faɗa ba haka bace ba. To shikenan mun ji ƙarya yake yi, zo ka tabbatar mana da wannan magana da Malam Abdul Fati ya kawo a cikin littafin Sifatu Salatin Nabi ta Albani, da yace da mutum zai rantse da malaman Shafi'iyya sun faɗa sun ce da mutum zai rantse da Allah zai yi wa salatin manzon Allah, hanyar da zai kuɓutar da rantsuwar sai wannan salatin, kuma ba salatin Ibrahimiyya bane. To abin da muke so da kai, ka ce wannan lafazin da aka yi amfani da shi babu shi a cikin littafin Sifatu Salatin Nabi. Idan da akwai a Sifatu Salatin Nabi, kenan ba Malam Abdul Fati ne ya fara magana ba. Dama daga cikin malaman Shafi'iyya da akwai wanda suka yi magana. Ko da Albani ya ce yayi naƙadin wannan ra'ayin, amma dai da akwai wannan ra'ayin. Shine kawai magana, da akwai wannan ra'ayin. Sannan magana ta gaba, da haka wannan mun biyo ka bashi, ka zo ka ƙaryata ka ce babu wannan gabar, wannan jumlar da Malam Abdul Fati ya ɗauko. Dama ai ya ɗauko ta ne saboda ya kafa muku hujja cewa ba a kansa aka fara malaman da suka ce ga salatin da yafi na Ibrahimiyya ba. Dan haka salatin, dan haka wannan ba ku da hujja, a kuma ba ku da dalili, ba ku da amsar da za ku ba wa mutane. Dan haka su dubugaggun da suke gabansa, ku tare shi, kar ku bari ya baro Ghana sai ya muku bayani da akwai lafazan da Malam Abdul Fati ya amfani da su. Mun ji ya tsallake, da akwai lafazin ko babu? Domin me abin da yake nuna ma ba maganar, abin da yake nuna yake nan. To tunda kana maganar cewa babu, to ka ce mana babu maganar. Maganar Albani da yace malaman Shafi'iyya sun ambata, ka tabbatar da cewa babu wannan maganar. Mu ga ta a gaban mu, Sifatu Salatin Nabi ta Albani din, da akwai maganar, manta ne ban fito da shi daga ɗaki ba, da akwai maganar. To ka tabbatar da cewa wannan maganar ta Malam Abdul Fati da akwai ta. Idan da akwai ta, mai Albani ya faɗa akan ta? Na'am, ya faɗi ra'ayinsa akan ta, amma dai maganar da akwai ta shine kawai muhallin shahid. To tunda da akwai ta, kenan ba malam wane ne ba, ba Malam Abdul Fati ne ya fara wannan magana ba. Tun kafin a haifi Malam Abdul Fati ma an rubuta magana a cikin littafin. Da haka kafin ku fara kafirta kowa, ku kara kafirta malaman Shafi'iyya da suka yi wannan bayanin, sannan ku zo ku kafirta Malam Abdul Fati Sani Attijani. Wannan shine magana ta, Allah ya sa an fahimce ni. A sannan yayi magana akan cewar, duk da ban daddatsa maganar tashi ba, amma ga ta na rubuta ta. Yayi magana akan cewar wai Malam Abdul Fati akan wata magana da ya kawo akan matsalar ta maganar nan ta cikin Iktida'us Siratal Mustaqim, Iktida'us Siratal Mustaqim na Ibn Taymiyyah, wanda Malam Abdul Fati ya kawo hujja da dalili ga inda magana take. To abun mamaki, abun da zai ba ku mamaki, wallahi nan ma Baffa bai iya ƙaryata samuwar magana ba. Kun san me yace? Sai yace wai me yasa Malam Abdul Fati bai ɗauko daga farko ba? A kakkare yana mana hankali.
Kai da ka tashi kafa mana hujja da magana Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani, kace a shafi na 73 daga farkon magana ka ɗauko, sai da na ɗauko ta na ɗan fara karanto ta dan mutane su fahimta, ƙarshe na zo na dire ta. Amma ka iya ɗauko mana magana tun daga farko har zuwa ƙarshe, baka iya ɗauko ta ba tun daga farko har zuwa ƙarshe. To tun da kai ma baka ɗauko har zuwa ƙarshe ba, mu ma kuwa muna da lasisi da hujja da za mu iya datsan gabar da za mu kafa ma hujja da ita, ko kai suka ce mana dan me ba. To a nan Malam Abdul Fati be wato sai yake cewa Ibn Taymiyyah a farkon ya ce shari'a bata halatta cewa mutum idan ya mutu, wato a shari'a, wai shari'a bata halatta, ya kawo shi ma Iktida'u Siratal Mustaqim, afuwan baya cikin nan, na so in fito da shi wallahi din na manta ne. To amma dai gabar sa cewa Ibn Taymiyyah al-Harran wai ya ce a cikin littafin Iktida'u Siratal Mustaqim farkon babin da ya fara magana ya fara ne akan cewa ziyarar kabari, aje kabari a addu'a, salafu daga sahabban manzon Allah da magabata babu nasi, babu kaza, babu kaza, ya kore abin, ya nuna kamar shirka ne ma. Yace Ibnu Taymiya ya ce ba a taba samun magabaci ɗaya da ya ce zaka je kan kabari kai addu'a ba. Abin da Baffa Hotoro ya faɗa ya fassara, kuma haka Ibnu Taymiya ya faɗa. To Malam Abdul Fati bai yi magana akan wannan ba, amma insha Allah ni zan yi magana akan ta. Da kai da Ibnu Taymiyyah duk ƙarya kuke. Eh, da kai da Ibnu Taymiyyah da ya ce cewa babu daga cikin salaf wanda aka ruwaito cewar ya kawo wannan maganar, to da kai da Ibnu Taymiyyah dukka ƙarya kuke yi. Me dalili na? Mu tafi cikin Ma'rifatus Sahaba, tarjamar Dalatu ibn Ubaidillah, juz'i na 1 shafi na 100. Anan za mu ƙaryata Ibnu Taymiyyah. Yace sana Abubakar ibn Abi Asim, ya ce qala Abu Na'imin, ya ce haddathana Abdullah ibn Muhammadin, sana Abubakar ibn Abi Asim qala, ya ce qad ra'aytu jama'atan min ahli al-ilmi wal fadli, ya ce haƙiƙa na ga ma'aboci, waye yake faɗa wannan maganar? Abubakar ibn Abi Asim. Yace na ga wasu jama'a ma'abota ilimi da falala, idza hamma ahaduhum bi amrin, idan wani al'amari ya himmatu ga mutum, wani abu ya taso wa mutum, da ila qabrihi, yana zuwa kabarin Abdullahi, yana zuwa kabarin wa? Talhatu ibn Ubaidillah, fa sallama alaihi, ya je yayi mishi sallama, fada abi hadaratihi, fada abi hadaratihi, yayi addu'a a nan kabarin kuma Allah ya biya. Sai ya ce wa akhbarana mashayikuna bihi kadima, ya ce tintin shehunan mu sun ba mu labari ana zuwa kabarin Talhatu ibn Ubaidillah a addu'a kuma Allah ya biya wannan buƙata. To gashi Abu Na'imin juz'i na 1 shafi na 100 a cikin Ma'rifatu Sahaba, ƙarya Ibn Taymiyyah yake. Ƙarya Ibn Taymiyyah ta biyu, mu tafi cikin Tarihu Baghdad. Kun ga wannan kenan tabi'ai, to mu tafi Tarihu Baghdad juz'i na 1 shafi na 445. Akhbar Abi Hanifa juz'i na 1 shafi na 94. Tabaqatu Saniya fi Tarajim al-Hanafiyya, ka koma juz'i na 1 shafi na 44. Shi ma me zaka gani? Zaka ga yayi riwaya daga wa? Yayi riwaya daga Ali ibn Maimun. Yace annahu qala, ya ce yaji yana cewa sami'tu Shafi'i yaqul, ya ce na ji Shafi'i yana cewa inni la atabarraku bi Abi Hanifa. Ya Shafi'i ya ce na rantse da Allah ni ina neman albarka Abu Hanifa, wa aji'u ila qabri, ya ce ina zuwa kabarin Abi Hanifa fi kulli yawmin, a cikin kowane yini. Anan sai Ali ibn Maimunin ya ce ya Ali za'iran, abin da Shafi'i yake nufi yana zuwa kabarin Abu Hanifa ya me yayi ziyara. Yace fa iza arabat li hajatun, idan buƙata ta bijira gare ni na rasa yanda zan yi, wata buƙata ta fito min, ya ce sallaitu raka'ataini, ya ce sai in salla raka'a biyu, wajitu ila qabrihi, in je kabarin wa Abu Hanifa, wa sa'altu Allah alhaja indahu, in je in roki Allah buƙata a nan kabarin Abu Hanifa. Yace fa mata ba'da haniya ta takabiya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, salaba kun ji kunya. Wannan ba magana, ya ce buƙatar ba za ta yi nisa ba, wallahi sai ta biya a take a gurin, in ji wa Imam Shafi'i. To sai kace daga salafu da waye magabaci ba ɗaya da ya ruwaita. Shafi'i ba magabaci ba ne? Abubakar ibn Abi Asim ba magabaci ba ne? Abu Na'imin da ya kawo ba magabaci ba ne? Ba magabata ba ne duk wayannan? Na gaba ba zan baka haka ba, yana ƙara kawo ma a cikin dalili 100, zan kawo ma guda 10 yanzu insha Allah. Ka koma cikin wani littafi, Ibn Najjar ya kawo a cikin wani littafin sa Ad-Durratu Thamina fi Akhbar al-Madina. Ka koma juz'i na 1 shafi na 200 da shafi na 129. Ya kawo ruwaya daga Usaja.
Wanda mutane suke zuwa suke neman addu'a a kabarin wa? Abdullahi ibn Ja'far, kuma bukatarsa ta biya. Ka koma ka duba, bana so in tsawaita maganar ne. To daga cikin malamai waɗanda suka yi wa wannan kissar ta kabarin Abdullahi ibn Ja'far cewa ana zuwa a nemi albarka a addu'a Allah ya biya buƙata, daga cikin waɗanda suka yi mata ta'aliki da akwai karab da masana daga cikin malaman Malikiya, shine Ibn Farhun al-Maliki. A ina yayi ta'aliki? Ka koma cikin Irshadus Salik ila Af'alil Manasik, juz'i na 2, shafi na 791. A cikin me ya ce? Sai ya ce wa alam, ka sani, anna du'a, lallai addu'a, inda qabri Abdullahi bin al-Ja'far, a gurin kabarin Abdullahi bin al-Ja'far, min al-mawadi' al-mashhurati bi istijabati du'a'i, yana da cewa kabarin wa? Kabarin Abdullahi bin Ja'far, ijuwa Ibn Farhun al-Maliki. A ina? A cikin wannan littafin na Irshadus Salik ila Af'alil Manasik. Ka koma ka duba ka gani, daƙiƙi, baka san abin da kake ba. Ka ƙi yin karatu, ka zo kana zauna kana zagin bayin Allah kawai saboda son zuciya, kuma ka ƙi ka kore abin da aka tabbatar. Baka ce abin da ya faɗa ɗin babu ba ne, ta cewa yayi ɗingushe, yayi tsallake. Kuma kai ma gashi kai ma tsallaken kake yi kiri-kiri, duniya ta gani irin ha'incin da kai wa Shehu Tijjani a cikin wannan littafin. Sai da ka tsallake layi 20 27 saboda ka raina mutane hankali, zaka zo ka kalle mu ka ringa gaya mana wannan. Wallahi wallahi yanzu idan wallahi wallahi ba wani basalafe, na rantsi da Allah, da ya isa ya zo ya mana ya ci mu da buguzun, wallahi mun baje shi wallahi. To gashi ina baka amsa, kai da Ibnu Taymiyya duk ƙarya kuke yi, magabatan gasu. Sannan abin da zan rufe da shi saboda lokaci, kabari. To daga cikin waɗanda suka ruwaito cewar ana zuwa kabari kuma kabarin ya zama mujarrab, ana zuwa ana addu'a Allah yake biya, to daga cikin malaman da akwai Tarikh Baghdad, juz'i, a cikin Tarikh Baghdad juz'i na 1 shafi na 134, Tabaqatul Hanabila ta Abi Ala juz'i na 1, ka koma shafi na 382, Wafayatul A'yan na Ibn Khallikan, ɗaya daga cikin karab da masana, juz'i na 5 shafi na 232. Sai babban kartakin Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala juz'i na 9 a shafi na 300 da nawa da 43. Me ya faɗa? Yace kabarin Ma'aruful Karkhi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, ya ce yana daga gurin da idan ka je kai addu'a mujarrabi ne, kana yi Allah zai karɓa. To daga lokacin da kake cewa wai masu wannan aƙidar cewa kafirci ne, to ka zo ka tabbatar mana da kafircin, ka zo ka tabbatar mana da kafircin. Ashe duk waɗannan arna ne. Saboda me? Sun saba da ra'ayinka. Ka tafi ka je kai karatu. Ka je ka ritsa mutane a Ghana kana musu zancen ƙarya, zancen wofi. Wallahi ban taɓa ganin maƙaryaci irin mutumin nan ba. Ai in gaskiya ne da kace yayi wa Ibnu Taymiyya ƙarya, sai ka buɗe littafin ka ce to gagun wannan ƙarya yayi wa Ibnu Taymiyya ya canza masa, amma ga maganar ta zo, afdalun ta zo. Shi ba dama Malam Abdul Fati so yake gane da akwai gurin da suka ce afdalu min alqur'ani. To afdalu min alqur'ani kawai dan annabi ya ce ga abin da za a yi, shi yake nuna tafi alqur'ani falala kawai. Me hujja? Babu dalili. Kuma mun kana Shehu Tijjanin mun kare shi, shi Shehu Tijjanin da kansa ya kare kansa, ko baka isa ka ce ba haka ba ne. Dan haka wannan magana taka, sannan muna bin ka bashi babba, ka tattauna wannan matsalar da Ibnu Taymi da Malam Abdul Fatih ya tattauna ta, ita ce ta cikin littafin Madarijus Salikin, ita ce wacce zan rufe da ita. Madarijus Salikin juz'i na 1 shafi na 56. Muna so ka zo ka tattauna ta. Mutanen Ghana, kar ku bari ya baro Ghana fa sai ya fa tattauna maganar nan. Wallahi idan kuka bari ya baro ta, to kun yi wa kanku. Kar ku sake ku bar shi ya fito, ku riƙe masa wando sai yayi bayani. Wannan maganar tabbacin wahayi da suke ta maganar cewa Shehu Tijjani ya ce an yi masa wahayi kaza, shi ma sai da ya kafirta Shehu Tijjani a wannan maganar cewa ana yin wahayi, sai da ya maganar wahayi. Amma kuma ga karatu Malam Abdul Fatih ya ƙara yi, amma shiru kake ji, mutsiyaci bai iya tanka. Kar ku bari ya baro Ghana sai ya muku bayani. Menene maganar Malam Abdul Fatih? Shine fattahadisu ilhamun khas wa huwa alwahyu ila ghairi al-anbiya. Yayi muku bayanin wannan wahayi da ake waɗanda ba annabawan Allah ba. Ibn al-Qayyim ya tabbatar. Ya tafi gaba shafi na 100, shafi na 58 da bakwai kai, cikin faslun darajatul ilhami, Malam Abdul Fatih ya kawo wata magana, ya ce wa amma ma ya qawli kathirin min arbabir riyabati Min sama'il khitabi fa huwa min adi wujuhi thalathatin la rabi'a laha, a'laha an yukhatibahu al-malik khitaban juz'iyyan, fa inna hadha yaqa'u li ghayri al-anbiya, faqad kanat al-mala'ikatu tuqatu Imran ibn al-Husayn bis-salami. To kar ku bari ya baro ku sai ya tabbatar muku shin za a iya yi wa wani wahayi wanda ba annabi ba ko ba za a iya yi ba. Gashi Ibn al-Qayyim ya tabbatar. Da haka kar ku sake ku bar shi ya baro Ghana sai ya muku bayani. Muna ba mutanen Ghana shawara, ku bari sai ya muku bayani. Dan haka maganar da ka faɗa akan Malam Abul Fati cewa a Majmu'ul Fatawa ya yi wa Ibn Taymiyyah ƙarya, ga Majmu'ul Fatawar mun buɗe, mun duba, mun ga maganar Malam Abul Fati, ko da ya tsallake shafi ɗayan ya ɗauko mahallin da yake so ya kafa muku hujja da shi ne, kuma ya kafa. Dan haka da akwai. To tunda da akwai kenan bai ƙarya ba. To tunda bai ƙarya ba, kai kuma ka zo ka ce a cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya ce kaza, kuma kana tuhumar Malam Abul Fati ya tsallake layi ɗaya, kai kuma ka je ka tsallake layi 27, ka faɗa abin da ya maka. Saboda kai ma'asumin anis zallati ne, kai za ka yi yanda ka ga dama, mu ba za mu zo mu kafa maka hujja da abin da muka gani ba. Dan haka muna ƙara bawa salafawa haƙuri. Yanzu zamani ne ya canza, ba zamani ne na ta'addanci da hauka da hauragiya ba, zamani ne na dalili da kuma hujja da kuma abubuwa waɗanda suka tabbata. Amma ba wai zamani ne wanda kawai za ku zo kawai ku ringa kawai saboda kama yadda mutane, ina jin mutanensa da ya faɗi maganar wallahi suka kama dariya, wai shak ya kawo hujja, ya kawo hujja, ya kawo dalili, saboda ya ce Malam Abul Fatih ya tsallake. To yanzu ku yi dariya, ya tsallake sidira guda 27. Shi kuma me za ku ce akan wannan? Mutanen banza, mutanen wofi. Dan haka muna gaya wa salafawa kamar yadda na ba su shawara a wancan bidiyon da na gabatar na farko, ku yi wa kanku kiyamar laili, wallahi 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 ku yi wa kanku kiyamar laili, na rantse da girman Allah ku ba da amsa. Kuma abin da zai ba ku mamaki a cikin bayanansa, afuwan na manta wata gaba, ya yi magana akan ganin ma'aiki, sai kuma yana nema ya kore ganin ma'aikin, ya ce ba a ganin manzan Allah. Cewa bari ku ji maganar, ya kamata in kunna wannan maganar. Yana magana akan cewa wai ganin ma'aiki alaihi salatu wassalamu ba zai yiwu ba, kaza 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 kaza, kamar yana ƙaryata maganar, kuma a kafa hujjar da yake kafa mana hujja da ita, kuma sai ya je tabbatar da ganin ma'aikin. Wallahi tallahi ina gaya muku, sai ya tabbatar da ganin ma'aikin. Amma kuma ni gani nake ko bai san ya tabbatar bane, oho. A gurin da yake bayani nake so in ɗauko. Ya salam. Ga magana tashi da yace Ibn Hajar akan matsalar ganin mai.
Ibn Hajar yace an rawaito, an ciro daga malamai masu yawa min as-salihin, cikin mutane na gari, annahum ra'awun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa sun ga manzon Allah. An samu mutane da yawa cewa sun ga manzon Allah fil manami, sun ga manzon Allah a bacci, sun mara'auhu ba'da zalika fil suka haɗu da shi a kwari ko a kurmi ko a abin nan, ido da ido. Wasu aluhu an ashiya, kai har ma suke manzon Allah tambayoyi. Kanu minha mutakhawwifina, wani abubuwa da suke jin tsoro, fa yurshiduhum ila tariqi tafrijiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga ma yi musu karin bayani, yana gaya musu wasu abubuwa waɗanda ba su sani ba. Yace faja al'amru kazalika, kuma yanda manzon Allah ya gaya musu sai abin ya zo a haka.
La ilaha illallah. Ku ji magana.
Ibn Hajar yace to ni kuma ga zance na, yace to abin da zamu ce, wa hadha mushkilun jiddan. Ibn Hajar yace wannan maganar magana ce mai hadarin gaske.
Jama'a, ina son da fatan kun ji abin da ya faɗa. Ya buɗe littafin Ibn Hajar, ya karanto maganar Ibn Hajar akan matsala ta ganin ma'aiki a zahiri. Sai ya ce Ibn Hajar ya ce Wato ana da akwai magabata waɗanda suka ga annabi a bacci, daga baya kuma sai suka gan shi farke, suka kuma tambayi manzon Allah wasu abubuwa, annabi ya ba su amsa, ko kuma wasu abubuwa da suke jin tsoro, manzon Allah ya shiryar da su zuwa ga wannan abin. Allah ya sa an fahimta. Sai Ibn Hajar ƙarshe ya ce to amma wannan abu ne mai haɗari. Kun ga me? Dan Allah da annabi jama'a, Ibn Hajar ya tabbatar da akwai kenan, ba kenan kafin Shehu Tijjani ma da akwai malaman da suke ganin annabi kenan. Da akwai malaman da suke ganin annabi a zahiri. Ƙarshe a fassarar Baffa sai ya ce mushkilun jiddan tana nufin ma'anar abu ne mai haɗari. Gashi da bakinsa ya buɗe littafin Ibn Hajar ya kawo cewa Ibn Hajar ya tabbatar da cewar ana ganin annabi a farke saboda ya ji daga magabata. Kuma abin da zai baku mamaki, Ibn Hajar ya tabbatar da cewa idan fa sun tambayi annabi abin da suke tsoron, annabi sai ya ba su mafita, kuma sai su ga mafitar annabin ita ce gaskiya, ita ce daidai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu dan Allah dan annabi jama'a, ku ji wannan magana, dan Allah dan annabi ku ji wannan magana. Baffa Hotoro ne yake tabbatar da cewa Ibn Hajar ya ce daga cikin malaman musulunci da akwai wanda suka ga annabi a zahiri. Kuma abun mamaki bai iya ƙaryata Ibn Hajar din ba. To abin da nake so da kai wannan kai Baffa Hotoro, ka kawo mana hujja da Ibn Hajar. Wannan ra'ayi ne na Ibn Hajar da ya ce mushkilun jiddan, amma dai ya kawo cewa an yi, amma sai ya ce da akwai me? Sai ya ce da akwai mushkila a ciki. To shikenan, iya wannan ce fahimtar Ibn Hajar. To za mu gaya ma fahimtar Ibn Hajar kuma akan malamin ka Ibn Taymiyyah. Dan haka baka isa ka zo ka kawo mana iya wannan maganar ka ce a tunda Ibn Hajar ya faɗi wacce ta ma daɗi zaka zo ka ba mana hujja da ita, tare da cewa Ibn Hajar fa ya tabbatar da ana ganin annabi, ya tabbatar da ana ganin manzon Allah, kuma ya ce magabatan ma bayan sun ga annabi su tambayi manzon Allah wasu matsaloli, annabi ya shiryar da su zuwa ga abin da ya dace. Ya tabbatar da ana ganin annabi kuma annabi ya ba da mafita. Baffa ya tabbatar da wannan ya faɗa. To tunda abin ya faru haka cewar ya tabbata ana yin wannan abin, to kai saboda baka da hankali baka da mutunci kuma ka zo ka ce mana ai ba ganin annabi Shehu Tijjani ƙarya ne, ka fara ƙaryata magabacin Ibn Hajar da ya ce suna ganin manzon Allah. Shi Ibn Hajar din ai ba ƙaryatawa ya ba. Dan haka a wannan shine maganganun da muka ɗan tsinta a cikin maganganunsa wanda ba mu gama ba. Da akwai wani a cikin sirrin bahanansa da haukansa ya yi wani lacca mai suna a wai rocket. Ku yi haƙuri, za ku ji duk maganar zakin faida ita nake ƙara tabbatarwa. Yawwa, ban kawo daga nawa ba. Saboda shi Malam Abdul Fati ya ba su amsa gamsasshiya wacce ya kamata a ce su yi imani da ita. To amma alhamdulillahi duk karatunsu ba su ƙaryata ba, sai cewa ya yi ha'inci. Ha'incin da suke cewa ya yi, in dai wannan ha'inci ne, to su ma shi suka yi. Yawwa, da haka shi suka yi. Shi wanda shi sau ɗaya suka tuhume shi ya yi. Shi kuma duk karatunsa gaba ɗaya ma ha'incin ne. Don haka wannan shine a dalili da hujjoji da yake nuna wannan. Da haka ni zaman da zan yi musu, tunda shi ya yi amfani da kalma wai rocket guda 10 ya taho da su daga Kano ya zo ya tarwatsa aqidar Tijaniya, haka ya ce ɗariƙar Tijaniya. To in Allah ya da ni kuma da akwai rocket guda 15 da zan zo in gobe na samu dama zan zo in baje su alaƙar wahabiyanci da yahudanci. Sai mu ga salafan da ya isa ya zo ya ce bin wahabiyanci ba yahudanci ba ne. Shi kenan kawai basalafa ya zo ya tabbatar min ga littafi, ga hujja, ga shafi, ga inda kuka yi kama da Yahuda, ga aqidar Yahuda, ga aqidar ku. Don haka wannan magana ce ta jahilci da suke yi, kuma ba wai magana ta bace wacce na kawo akan kaina, a'a, shi magana da ya kawo ni Ibn Hajar ya ishe ni. Magana da ya kawo ta hujjar da ya kawo cewa Ibn Hajar ya kawo a cikin wannan littafin ya buɗe ya karanta ya ce da akwai waɗanda suka ga annabi.
To alhamdulillah, shi ya karanta da kansa. Ibn Hajar ya ka fahimta sa kan kasan wannan, amma bai ƙaryata su ba. Ibn Hajar bai ƙaryata su ba, bai ƙaryata su ba. In kuma da inda ya ƙaryata suka tabbata. Dan haka hujja ba hujja bace ka kawo magana Ibn Hajar a wannan gurin. Yawwa, wannan shine abin da muke so mu amfani da shi. Da haka a jira mu insha Allah ta'ala zuwa lokacin da za mu yi bayani akan aƙidancin wahabiyanci guda 15 na yahudanci, wanda kai ma za mu zo, tunda kai rocket ka harbo, to mu kuma in Allah yadda za mu mai maka da nukiliya guda 15, wanda wallahi wallahi sai mun muku ritaya. Na rantse da Allah, wahabiya. Haka sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari azim. Da haka ƴan uwa, a biyo mu zuwa gobe da akwai karatu. Rocket ɗin da ya harbo wa ƴan ɗariƙa ya ce guda 10, to mu kuma za mu harba 15 in ya isa tare. Mu kuma goman da ya harbo su, in Allah yadda mu kuma zan yi sati ina masa karatu a kansu da abin da ake nufi. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.